Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu man yartadda minkum an dini fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adillatin alal mu'minin a'izzatin alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Kaga siffofi wadda ya shafi wala wal bara a cikin tauhidi. Allah ta'ala ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, duk wadda ya ridda a cikin ku ya bar addinin musulunci, to Allah zai taho da wasu mutane wadda shi Allah yana son su, su kuma suna son Allah. Kaga maganin alwala wal bara, suna son Allah, Allah yana son su. Suna masu ƙanƙar da kai ga muminai, ba sa girman kai. Suna masu wato ainihin izza ga kafirai, domin ba za ka ce mashi ya zo ya yi kafirce ba, yana da izza. Ba za ka ce ya zo ya al'adan kafirai ba, yana da izza. Shi ko baya cewa kafiri ya zo ya nashi ya zo ya al'adan musulmi, a'a, ba a saka ba. Ko kai ne oga office, kar ka yadda ka tursa samu wani wanda ba musulmi ba cewa sai ya zo ya yi abin da kake, a'a, ba a yadda ba. Kai dai kai naka, kuma kar ka yi ƙasa a gwiwa wajen yin naka. Masu izza ne akan kafirai. Yujahiduna fi sabilillahi, suna yin jihadi saboda Allah. Shi ko jihadi kalma ce babba. Abinda za ka ci ka je ka nema halal, ka yi jihadi. Abinda iyalanka za su ci ka je kasuwa ka nemo, ka yi jihadi. In ka je gona ka yi gonan da za su samu abinci su, ka yi jihadi. In ka faɗi gaskiya, ka yi jihadi. In ka hana mugun aiki, ka yi jihadi. In ka hana mai zalunci zalunci, ka yi jihadi. Jihadi kalma ce babba. Duk abin da ka yi na ƙoƙari don Allah Tabaraka wa ta'ala sunansa jihadi. Yujahiduna fi sabilillah, kuma suna wannan jihadin saboda Allah. Wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa zargin duk wani mai zargi. Duk wanda zai ce a'a wani shi ba ruwansa, shi kullun addini, ka ce i kullun addini, me ya kawo duniya? Abin da ya kawo duniya na bauta ma Allah. Kullum masallaci, ka ce i masallaci, abin da ya kawo. Kullun sallah, ka ce i kullun sallah. Kullun azumi, ka ce i. Kullun addu'a, ka ce i. Kullun zikiri istighfari, ka ce i. Kullun karanta Qur'ani, ka ce i. Kullun jan casbi, ka ce i. Saboda abin da ya kawo ka duniya kenan. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Shi yasa in ka ɗauko babin wala wal bara sai ka samu mun ci baya, mun ci baya mai yawa. Rawa Abi Shayba bi sanadihi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam awthaqu ural iman al-hubbu fillah wal bughd fillah. Abi Shayba shi rawaito wannan, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle kuwa igiyan ɗaure imani na musulunci shine ka yi soyayya saboda Allah, sa'an nan ka yi ƙiyayya saboda Allah. So da ƙi ana yin sa ne don Allah. Kuma don ka gane cewa wannan abu ba na wasa ba ne, ko musulmi ne dan uwanka yayi abin da ba daidai to ba za ka so ba. Domin kada wanda ba musulmi ba ya ce ana ce a to ai kaza ai kaza, a'a, kullum kana tare da gaskiya ne. Da za a samu musulmi yayi ƙarya, wani abu ya faru sai musulmi yayi ƙarya, sai wanda ba musulmi ba faɗi gaskiya, to ina za ka tsaya a nan a matsayinka na wanda ya fahimci alwala wal bara? To za ka tsaya ne tare da wanda ya faɗi gaskiya. Wane i kai ba musulmi ba ne, amma a wannan maganan kai kake da gaskiya, saboda abin da ka faɗin nan shine gaskiya. Kai kuma wane kai musulmi ne, tir da kai a wannan al'amari ka yi ƙarya, baka da gaskiya. Wannan shine haƙiƙanin musulmi ya kasance kullum yana tare da gaskiya, ba yana tare da ƙarya ba.
Ba yana tare da ƙarya ba. Kullum ka zamanto mai gaskiya, mai faɗin gaskiya, mai kuma tare da gaskiya. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul iman wa ayyadahum bi ruhin min. Allah tabaraka wa ta'ala ce baka samun mutane wadda suka yi imani da Allah suka kuma yi imani da ranar ƙarshe suna jefa soyayya ga waɗanda ba sa son Allah, ba sa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ko da ko waɗannan mutanen iyayensu ne, ko da waɗannan mutanen 'ya'yansu ne, ko da waɗannan mutanen 'yan uwansu ne, ko da waɗannan mutanen wane ne masu, kowaye su. Allah ta'ala ce waɗanda suke da irin wannan siffa na suna son Allah da manzansa, suna tsayuwa tare da su, suna kuma kyaman a ƙi Allah a ƙi manzansa, ko da ko iyayensu ne suka kyamaci Allah da manzansa, ko da iyayensu ne, ko da iyayensu ne suka kyamaci Allah da manzansa, ko da ƴan uwansu ne suka aikata haka, kai ko da ƴan uwansu ne na jini ne suka aikata haka, su kullum suna tare da mai son Allah, suna tare da mai son manzan Allah sallallahu alaihi. Allah ta'ala ce masu wannan siffa su ne fa aka rubuta masu cikakken imani, su suke da cikakken imani. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana imani. A malamai suka ce fa idza fahimta hadha jayyida arafta anna kathiran min alladhina yadda'u alladhina la ya'rifuna hadhihi alqawaid, ay la ya'rifuna ma'ana la ilaha illa Allah, wa illa fama hamala almuslimina ala sabri ala dhalika al'azab. Malam yana bayani anan ya ce ai yadda malamai suka gaya mana shine in ka fahimci wannan ka'idar ta so don Allah, ta ƙi don Allah, ta duk wadda baya son Allah, baya bin ka'idodin da Allah ya shimfiɗa, baya son gaskiya, baya son abin da Allah ta'ala ya ce a so, kullum akasi yake yi, to kai ma baka son shi. Shi sa muka ce ko da musulmi ne ki gaskiya to ka ƙi shi a wannan ƙin da yi. To malam ya ce idan ka fahimci wannan zaka gane cewa wannan al'amari fa alaƙa take da shi take da la ilaha illallah. To idan ba haka ba, idan mutum bai fahimci wannan ba, to gaskiya yana cikin halaka, yana cikin jahilci, yana cikin abin tausayi. Dole musulmi ya himmatu ya yi karatu na abin da ya shafi tauhidi, musamman kuma wannan ɓangaren da ya karanta wadda aka jahilci alwala wal bara. Wa ma dama anna hunaka man yajhal haqiqata la ilaha illallah fala budda min sharhiha wal bayan al kafi limadluliha wa haqiqatiha wa shurutiha wa nawaqiduha wa lawazimuha wa ilayka dhalika mufassala. Malamai suka ce matuƙar musulmi bai fahimci la ilaha illallah ba da kyau, to ya kamata mu a nan a irin wannan bayani mu yi bayaninta, mu yi mata sharhi. La ilaha illallah, ka saurari sharhinta, ka saurari bayanai Wadda ke ƙunshi a cikinta da haƙiƙaninta da kuma sharuɗanta da kuma abin da ke warware ta da abin da ke a cikinta a dunkule. Shi yasa insha Allahu a wannan darasin na wala walbara, idan ana bin musannu kaɗan kaɗan, za a dinga jin bayanai wadda yana ƙunshi a dunkule a cikin wannan kalma mai girma, kalma ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, wadda duk wadda ya dace a duniya ƙarshen lafazinsa wannan kalmar, to ɗan aljanna ne, in ji Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala janna. Wadda ya yi sa'a ƙarshen maganar da a duniya ya ce la ilaha illallah, to wannan ɗan aljanna ne. Shi yasa za ka samu magabata cikin zikirorinsu akwai la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suna maimaitawa, suna maimaitawa, ko Allah ya sa idan suka zo ƙarshen rayuwa su faɗi wannan kalma ta la ilaha illallah. Yan uwa masu girma, akwai hadisi wadda ke har yanzu ke bayani akan wannan so da kuma kyama da ƙi ka yi su don Allah. Akar Ibn Jarir wa Muhammad ibn Nasr Almarozi an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qal: man ahabba fillah wa abghadha fillah wa wala fillah wa ada fillah fa innama tanalu wilayati llahi bidhalik ولن يجد عبد طعم الإيمان وإن كثرت صلاته وصومه حتى يكون كذلك. وقد صارت مؤاخاة الناس على أمر الدنيا وذلك لا يجدي على آله شيئا. Wannan hadisi yana da abin mamaki ƙwarai na abin da ya shafi alwala walbara. Ibn Jarir, Allah ya da shi, da Muhammad, Allah ya da su, dan Nasir Almaruzi ya karbo daga dan Abbas, Allah tabaraka wa ta'ala ya yarda da shi, shi da mahaifinsa Abdullahi dan Abbas. Kala ya ce: man ahabba fillah, duk wanda ya yi soyayya don Allah. Shi yasa hatta aure idan za ka yi, ka yi shi don Allah, kuma ka nemi mace mai addini. Kar ka bi kyalkyal, kar ka bi kuɗi, kar ka bi babban gida ko gidan siyasa. A'a, ba kuma haramun ba ne ka aure 'yar babban gida, ba haramun ba ne ka aure wadda suke wato ainihin wato wadda suke da dukiya ko wacce take da kyawu, duk ba haramun ba ne, amma ka tabbata suna da addini. Wannan shi ke sa ya zanto auren an yi shi don Allah. Ya ce man ahabba fillah, duk wanda ya so don Allah. Kuma duk ɗan adam kaf ka so shi don kana yana son Allah tabaraka wa ta'ala, ka yi soyayya don Allah. Man ahabba fillah wa abghadha fillah, sa'an nan ka yi fushi don Allah. Duk lokacin da aka samu wani ya yi fushi, in aka bincika a gano an saba ma Allah ne, ba wai dan an saba maka ba kai. Ko a gidanka idan iyalanka suka maka abin da ba daidai ba, matuƙar kai aka saba ma, ko abincinka da ake kawowa ƙarfe 8 aka makara aka yi ƙarfe 9, kar ka fushi. Amma idan ka zo ka samu iyalinka ta fita waje ba hijabi, sai ka yi fushi. Ka yi fushi don Allah, ka yi soyayya don Allah. Wa wala fillah, kuma ka jibanta saboda Allah, ka yi so saboda Allah. Wa ada fillah, kuma ka yi ƙiyayya saboda Allah. Fa inna ma tanalu wilayatullahi bidhalik. Wannan shi zai sa ka samu so na Allah tabaraka wa ta'ala, shi zai sa Allah tabaraka wa ta'ala ya so ka. Ka yi so don Allah, ka yi ƙi don Allah, ka jibanta don Allah, kuma ka kyamata don Allah. Duka komai za ka yi kai shi don Allah. To da a ce musulmai suna haka, wasu bala'o'an da suka afkan mana a wannan zamani a wasu ƙasashe na musulmai daban-daban bai yiwuwa Allah ta'ala zai kare, saboda Allah ta'ala ya riga ya soka. Walan yajid abdun tumal iman Wa in kathura salatu. Bawa baya samun ɗanɗanon zaƙin imani ko da sallansa ya yi da yawa, ko da azuminsa ya yi da yawa, sai ya zanto yana so dan Allah, yana ƙi dan Allah, yana jibanta dan Allah, yana ƙiyayya dan Allah, to a lokacin ne Allah Tabaraka wa ta'ala zai so shi. Kaga fa dan Abbas ya ce ko da sallansa na da yawa, ko da azuminsa na da yawa. Saboda me? Saboda ya rasa ginshiki babba, ya rasa rukuni na farko a musulunci, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Imaninsa ya tauye, imaninsa ya ragu, in ma akwai imanin kenan. Shi yasa aka kawo sallah, aka kawo azumi, har ma zakka ka hada, har ma hajji ka hada. Matukar wancan bai samu ba, duk za ka samu waɗannan an yi su rabi-rabi, in ma an samu an yi su. To za ka samu zaƙin imani idan ka so don Allah, idan ka ƙi don Allah. Yau ka ji fatun a lokacin ɗan Abbas, Allah ya ƙara mashi yadda, ya ce wa qasarat mu'akhatun nasu ala amr duniya. Mutane suna soyayya ne, suna riƙan junansu ne saboda al'amarin duniya. Shi za ka samu mai kuɗi abokinsa mai kuɗi, shi ma malami abokinsa malami, injiniya abokinsa injiniya, likita abokinsa likita, talaka can da talakawa. Su sahabbai a zamaninsu sai ka samu mutum bayi da komai amma abokinsa mai kuɗi, saboda shi wannan talakan ba zai nemi komai wajen mai kuɗin ba. Shi ma mai kuɗin ya san haƙƙin talakawa a kansa zai ba da. Saboda haka sai ka samu jituwa tsakaninsu. Amma yanzu ka irga duk a unguwanku, da wuya ka samu wani talaka wadda bayi da komai amma amininsa shine mai kuɗin anguwan, yana da wahala. Saboda zai dinga damunsa ya ce a'a, matata tana da ciki, a'a, ɗana ya yi kaza, a'a, za a yi kaza, za a yi suna, za a sayi rago, duk sai ta kawo mai bukatu, sai zanto babu alaka. Su sahabbai ba sa tambaya, la yas'aluna nasa ilhafa, daidai da hancin dabino, ba dabinon ba, ba sa tambaya, Allah ta'ala suke gawa. Sai zamanto alaƙar su tana da kyau saboda sun fahimci alwala wal bara, sun fahimci so da ƙi gabaki ɗaya ba a yin sa sai dan Allah, kuma Allah nan shi ke badawa, kuma Allah nan shi ke hanawa. Sai suka samu mene? Ɗanɗanon zaƙin imani, ɗanɗanon zaƙin imani. Amur duniya wa zalika la yajdi ala ahli shay'a. Duniya in ka sa duniya a gaba to sai ta ishe ka, ƙarshe ma ka batta, domin tsawon shekarun da za ka yi a duniya bai wuce shekara 200. Yanzu in ka shekara 200 ka baka mutu ba, sai mutane su mai da kai zu, ana zuwa ana kallon ka. In ma kana da hankalin ka gane an zo kallon ka. Mafi yawanci 60 ne zuwa 70, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a hadisi. To kai da kake da 60 ko 70, ka ma haura 50, ka ma haura 60, wani ma an ƙara mashi ya haura 70, amma sai ka samu har yanzu baya so dan Allah, baya ƙi dan Allah, rayuwarsa kawai yana rayuwa ne irin yadda kowa ma yake, wa iyaz billahi. Yan uwa masu girma, wala fillah hadha bayanun lilizamil muhabbati fillah. Mutum ya so dan Allah bayani ne na cewa ya zama dole musulmi ya yi soyayya saboda Allah. Wal mawalatu fihi ishara ila annahu la yakfi fi dhalika mujarrad hub. In aka ce ka so dan Allah, ba yi soyayyan kaɗai ba, a'a, bal la budda ma'a dhalika min al muwalatu allati hiya lazimul hubb wa hiya an-nusra wal ikram wal ihtiram. Wannan so din a ƙunshi a cikinsa akwai ka taimaka wa mutum. Ɗan uwanka musulmi baya da shi, kana da riguna akwati 30, baka san iya rigunanka ba, kaga wani gashi nashi a tsage, Ka gan shi jiya, ka gan shi shekaran jiya, hasali ma makwabcinka ne baya da shi, sai ka je ka ɗauko cikin naka sai ka bashi. Ba a ce ka ɗebo duka ba bashi ba, ba a ce ka raba biyu ba, a'a, ɗan bashi wani abu da zai sa sutura a jikinsa, annusra, ka taimaka mashi. Abinci kana da store store a gidanka, wasu ga nan ba su da abin da za su ci, kai ko ba musulmai ne ka ba su. Idan musulmai ne ka ba su, yana cikin ikram, karamta su, wal ihtiram, da girmamawa. Kar ga musulmi ka walakanta shi dan kana da kuɗi ko kana da mulki ko kana da ilimi ko kana da matsayi ko kana da wani abu, sai ka walakanta shi. Wannan ba daidai ba ne, baya cikin abin da ake cewa muhabba, ka girmama shi. To sa'an nan kuma ka kasance mai taimaka, kar ka walakanta shi, kar ka tozarta shi, ka taimaka mashi, ka tsaya a tare da shi. Wa'ada fillah, ma'anan wa'ada fillah, hadha bayanun lilizamil bughd fillah, ka lazamci yin fushi saboda Allah. To shi sa da so da ƙi ya zama wajibi a yi shi dan Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mu gabaki ɗayan mu cikin waɗanda suke so dan Allah kuma suna ƙi dan Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح